أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama da muke yi kan bayanin abin da ya shafi aure, kuma kamar yadda muka fara bayani kan waɗansu abubuwa da suke shimfiɗa ne akan shiga kan bayanin hukumce-hukuncen aure, muna magana akan yaushe ya kamata yaro na ya yi aure ko kuma ‘yata ta yi aure. Shin in bari sai ya manyanta sosai, ko kuma a lokacin da ya tashi yana matashi yana da buƙata, inda hali in ba shi damar ya yi aure? Shari'ar Musulunci a nan bata ƙayyade shekaru ba, amma dai abin da take cewa, idan yaro ya kai matakin da zai iya fahimtar juna tsakanin shi da mace, su zamo suna da danƙon zumunci tsakaninsu, ya zama sun samar da wata alaƙa mai kyau mai ƙarfi, ya san ƙiman mace ta san ƙiman shi, to wannan lokacin ya kamata a yi aure. Duk da yake wannan kalmar ta cewa ya san ƙiman mace ta san ƙiman shi, kalma ce mai muhimmanci sosai, saboda a lokacin da baka san ƙimar abu ba, to a lokacin ne za ka ga ana ta samun saɓani tsakaninka da wannan abin da kake tare da shi. Sannan haka a lokacin da ita ma mace bata san ƙiman miji ba, za a iya samun wannan matsala ɗin. Daga cikin matsaltsalin da ake samu a zaman aure, duk da yake ban zo babin matsala ba, amma ina maganar lokacin da ya kamata a yi aure, to ya kamata ya zama shi namiji, sawa'un matashi ne ko ba matashi ba, ya zama a zamantakewa aure kada ya riƙa ganin kanshi a matsayin wanda komai sai dai a bi umarnin shi. Wannan kuskure ne. Matashi idan zai yi aure ya kamata ya san wannan. Kada ya riƙa ganin cewa shi ya kamata komai sai yanda ya tsara, ai haka ya kamata. Haba ɗan uwa, kai ma yanda Allah yake buƙata wurin ka 100% haka kake yi? Kai ma ba haka kake ba. Ballantana ka jira wani makhluki ya maka 100% yanda kake so. Haka ita ma mace kada ta riƙa tsammanin irin haka ga mijinta. Abin da ya kamata shine ya zamo a riƙa yi ma juna uzuri domin zama ya yi daɗi. Inda ta yi biyayya ka yaba mata, ka nuna ai ba wata kamarta da take irin wannan. Inda kai ma ka kyauta, ita ma ta yaba, ta nuna bata da wani kamar ka da zai mata irin wannan abu. Wannan bai wuce kamar shawara ba, musamman kan abin da ya shafi aure na matasa. Daga cikin bayani akan aurar da yaro ko kuma ‘ya mace kan lokaci, akwai ruwaya da aka karɓo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a ruwayar kamar yadda ya zo a Biharul Anwar, kuma Kulaini ya kawo wannan ruwaya ɗin, yake cewa Allah maɗaukakin sarki, inna Allah azza wa jalla lam yatruk shay'an mimma yahtaju ilaihi illa wa allamahu nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki bai bar wani abu ba wanda ɗan adam ke buƙata face ya gaya ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kuma manzo ya isar zuwa ga al'umma. Daga ciki wata rana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hau mumbari ya yabi Allah maɗaukakin sarki, sai ya yi magana inda yake cewa, ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Jabra'il atani anil latifil khabir. Mala'ika Jibril ya zo min daga Allah wanda yake al-latifu kuma al-khabir, mai tausasawa kuma masani. Sai ya ce da ni, faqal, sai ya ce innal abkar, su fa ‘yan mata matasa wanda ake cewa budurwa, bi manzilati thamari ala shajar, kamar ‘ya'yan bishiya ne akan bishiya ɗin, kamar ‘ya'yan bishiya akan bishiya. Idza adaraka thimaruha, idan ‘ya'yan bishiya ya nuna ya isa a ɗebe shi a yi amfani da shi, falam tujna, kuma ba a cire shi an yi amfani da shi ba, afsadathu ash-shamsu, rana za ta ɓata shi. Mangwaro ya nuna wanda za a cire a yi amfani da shi, ba a cire an yi amfani da shi ba, to rana fa za ta lalata shi, sai dai a ga ya faɗo ta inda ba zai amfanar ba. Wa nasarathu riyah, kuma iska za ta watsa shi kawai, sai a ga wata ran an waye gari ya faɗo daga sama ya kuma lalace ta yadda ba zai amfanu ba. Wannan ruwaya ɗin da yake tana da ɗan tsayi, idan muka ce za mu karanta ta gaba ɗaya, wal'alla zai wuce lokacin da ya kamata mu yi magana, amma dai farkon ruwayar kamar yadda muka faɗa yana nuna cewa ita ya mace kamar ɗan bishiya ne da ke kan bishiya. A lokacin da ya nuna ba a cire shi ba, ya aka bar shi a wurin a rana, to rana za ta a sama a jikin bishiya, rana za ta ɓata shi ya faɗi a lokacin da zai zama ba zai amfanar ba.
In Allah da za mu ci gaba da bayani akan wannan ruwaya ɗin a zama na gaba, domin mu fitar da abin da ruwaya take so ta faɗa akan aurar da ya mace akan lokaci. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.